Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To mun kwana ne a gurin da ƙaruwa fa ta samu mai gida. Ɗan nasihohin da ake yi masa na game da abin da ya shafi ƙaruwan nan da namiji, yau za mu ɗora shi ma a kai kafin mu ga lokaci ya cinye kuma za mu iya ɗora da wani abun kuma. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yau ga inda shirin
Gaba ta gaba da akan saka wa maza, shaiɗan yakan saka wa maza damuwa, shine wani yana yin aure ne domin ya more. Shi yana ganin za a yi honeymoon, za a yi kaza. To tun daga lokacin da matar shi ta samu ciki, sai ki ga alaƙarsu ta fara ja da baya, kamar yadda suke faɗa a wannan social media na ga wani labari. Wai ana tattauna matsalolin gidan aure, sai wata ta yi waya ta ce ita wallahi ta yi aure amma duk waɗannan matsalolin da ake faɗa ba ta gansu ba, ita ba ta ma yadda ba. Aka ce to shekarar ki nawa? Ta ce ai wai satin ta 2 a gidan miji.
Kai kai kai.
A hadda ke?
A'a to me aka yi da maza?
Wallahi aka yi ta dariya, aka ce to ai mata shiru kawai, a gaya mata ko a bari duniyar ta gaya mata.
A'a, barta dai duniyar ta gaya mata.
Ta gani?
Eh.
To yawanci sai ki ga an ce an samu saɓani daga yin aure. To tunanin ne, saboda tunanin auren moriya ne, jin daɗi. Ita da ta tashi ta ɗau juna biyu, ta fara shiga kaza, ta fara kaza, tana jin haushin mijin, shi kuma ya badin ya fara hawa kansa na ciyarwa da waye, kuma ga matar ta zama ƙazama ko ta zama kaza, haushi. Shikenan sai shaiɗan ya shiga. To shi muke cewa responsibility. To sai muka ce to bayan ka fara ɗaukan nauyin iyali, mata kenan, tunda malamai sun faɗa namu mu dai wayanda muka fi yadda da jagorancinsu a addini, abin da suka fassara mana kuma shine abin da Bahaushe ya tafi a kai, shine mace ita ce iyali. Ita kaɗai, amma sunanta na jam'i ne. Menene hujja? Yanzu duk wanda ya aure yau, ya yi aure gobe za a ce mai ya iyali. Da zai haifi 'ya'ya 10, matar ta gudu ko ya sake ta ko a samu saɓani ta tafiyar ta, Anty Lami, in ka ce mai ya iyali sai ku yi faɗa. Tsokana ce.
Tsokana ce.
Har Bahaushe yake cewa wai an ce da gwauro yaya iyali. Karin magana ne. To ga fa shi da 'ya'ya turmus, amma tun da ba wannan macen ba shi da iyali. To muka ce lura da iyali, sai muka zo nan kuma an haihu. To tun daga haihuwa da haƙuri da cikin da duk wa'innan, sai shaiɗan yake ta kambama. Yanzu mun zo ma har an fara kai yaro makaranta. Ga cin abinci, wannan 3 square meal ta ina ka samo? Ba business ɗinsa ba ne. Wane ne ya ce ka ba shi? Allah ne. Shin bashi da aka ɗora ka bashi takura ne? A'a. Menene? Alfarma ce ta Allah, yadda muka faɗa jiya, don ka samu gurin da za ka yi investment. Sai Allah ɗan halittar Allah ne, bawansa ne, amma sai ya ban maka ya ce aikinka ne. Kuma mu da ni da ku da duk mai sauraro ya san Allah yadda ya faɗa, ya ƙalubale, ya ce duk duniya da za ta haɗu ba za ta iya halitta azubab ƙuda. Amma wannan ɗan sulungudin da aka halicce shi, sai Allah ya ce ta bakin ma'aiki, anta wa malika li abika, kai na babanka ne. Aka ce min kasabi abihi, ai ɗa daga cikin aikin babansa yake tashi. Ma'ana da za ka lahira, duk 'ya'yan nan da ka tarbiyanta za a auna su a matsayin aikinka na alheri. Ba kai ka halicce shi ba. In kana ganin ka yi aure, ka yi mu'amala da baba sha, nawa ne ya yi aure shekara 50, 60 ba a bashi ɗan ba. Wai da alman ya sha'u a ƙima. To don wannan ka gane ba nauyi ba ne, sai Allah ya ban maka ɗan. Yadda aka yi mata, yadda muka faɗa a shirye-shiryen da ya gabata, tana cewa gidan miji wahala gidan Allah ya ce wa ya ce miki gidan miji ne? Ai gidanku ne.
Wala min biyutuhunna, min biyutukunna. Kada ku fita daga gidaddajinku, kada a fitar da ku. Ko saki aka yi na ɗaya na biyu, Allah yana cewa wannan gun da yake zaune gidanki. Matan ma'aiki da aka zo magana mun faɗa sai aka ce gidansu, ba a ce gidan ma'aiki ba. Kuma haka ne shahararren abu, gidan Aisha, gidan Hafsa, gidan waye. Babu Aisha, babu Hafsa, haka. So shi ma ɗan dan a gaya maka ba badin ba ne, sai Allah ya nuna naka ne. Wani daga cikin iyaye masu hikima sai ya ba wa ɗan kiwo, yana masa kiwo, sai ya ga yadda suke wa abin kamun ludayi. Sai da aka kwana biyu sallah ta matso, ya ce wayannan fa abubuwan da kuke kiwo, ya ce ba na ba ne, duka na ban muku. Wannan shagunan ma na kanti na kasuwa da na ba kowa na ɗora, kuna nan kuna fargabar za a zo lissafi, na fa ban muku. Naku ne wanda ya lalata. Sai kuma aka canja salo, sai kuma sabon kulawa, sai sababbin dabaru. Sai ya ce to abin da ya sa da ban gaya muku ba, saboda labari da aka taɓa bayarwa, an taɓa ba da labari ake cewa wani sarki mai hikima sai ya ebi mutane uku ya sa su a lambu, ya ba kowa buhu mai L, ya ce sai ya cika shi da kayan lambu har mashafar turare, sannan za a fito da su, bayansa ne. Wannan da ya bazama ya tafi ya ebo yayi, ya ebo ruɓaɓɓe, ebo mai sai da ya loda ya riga ajiya ya kawo. Wannan da ya shiga ya ebo mai kyau da mara kyau ba ruwansa. Wannan da ya shiga ya tsaya sai da ya dinga tato masu kyau kuma waɗanda za a fi so. Ya ware ga tufa inda akwai ta apple ita zai zuba. Sai ya ga ya gama ɗiban apple ta ƙare, zai ɗauko mangwaro, zai ɗauko haka. Ya cika buhu, sai da ya cika sai aka kawo, ya kawo. Duk a ɗaure kuma sarki bai san me suka sa ba. Sai ya ce to kowa a kulle shi a ɗaki da buhunsa.
To.
Duk kwanakin da za su yi sai sun cinye za su fito.
To.
To yawanci da mun san abin da muke namu ne. Kin ga wa'ancan da sun san su za su ci.
Su za su ci da mai kyan za su
To saboda haka sai Allah ya nuna mana ɗan nan naka ne. Kamar ba ma bawan Allah, ɗan naka ne, aikinka ne. So da haka in ƙwaƙwalwarka tana daidai, Anty Lami, za ka ji wahalar yi wa ɗanka hidima, yi wa abinka hidima.
Ba zai yiwu ba.
Ai yanzu wani zai iya aron abin hawan ka ta gudun hauka, amma kan neman waya ka ce ka ban masa, take yanke zai kuma gyara tafiya, ya kuma ga ta ina zai inganta shi. Haka ne ko haka? To hikimar Allah kenan, sai ya ce ɗan kayanka ne, zan maka hisabi a zuwan kai ka yi shi.
Ƙwarai da gaske.
So da haka in maza in muka kalli nan gurin, ashe 'ya'ya ba abubuwan gudu ba ne, ba abubuwan ganin takura ba ne, ba abubuwan gajiya da su ba ne, ba abubuwan ka goranta musu kayi kaza ba ne, kayi kaza. In ka goranta wa ɗanka, ka goranta wa kanka ne. Bahaushe yana cewa wanda ya haihu bai mutu ba, zai zama haularsa ta ɗora, ba zai zama aftari ba. Su ne suke ƙara maka kima da kwarjini a cikin al'umma. Duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wajen wasu guraren, inna min amwalikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Lallai da mata da 'ya'ya wataran suna zama maƙiya, suna zama fitina kaza kaza. To duka wannan fitinar da suke zama jarabawa ce, ba fitina ce ta malam Bahaushe ba. Allah abin da ya ce zinatin inna ma amwalukum wa auladukum fitina, da aka ce jarabawa ce, amma ba wai fitina irin ta malam Bahaushe. In ya ce fitina wai ana nufin tashin hankali ko shiga wani mummunan yanayi ba. A'a, ana magana ne akan cewar wani jarabawa ce Allah ne yake so ya ga ya za ka mu'amalance su. Amma ba wai fitina ne na wanda muke gani yau da gobe, wai fitina wai ta tashin hankali ko an ce aduwwan lakum fazaru, a ce wai maƙiya ne irin na tir da tir ɗin nan. A'a, sai ka yi taka tsantsan gurin kiyaye kanka, ka kiyaye su gurin kiyaye su. In ba haka ba za su zama maka abubuwan da za su jefa ka a haɗari a cikin rayuwarka. To wannan yana ɗaya daga ciki. Na gaba da za mu tashi a kan dai 'ya'yan ne shine lura da tarbiyyarsu da makomarsu.
Da yawan iyaye maza, tunda akan ku muke, suna bar wa mata lura da tarbiyyar 'ya'yansu. Mace ce har wata 'yar uwa mai albarka da muke auna da ita, da muke ɗan tattauna da ita, take cewa ba ta taɓa ganin rashin adalci rayayye ba, Anty Lami, irin a gurin maza dangane da 'ya'ya. Na ce me ya saka? Ta ce namiji duk lalacewar da ɗa wai zai iya buɗar baki ya ce 'ya'yanki ne.
Ƙwarai.
Eh, wai sun lalace shi ne suke 'ya'yanki.
Ƙwarai.
Kin lalata su kuma ke kika lalata su. Lallai ne, gaskiya ne, mata suna ƙoƙarin ƙwace tafiyar da gida a hannun maza. Kuma wannan is very obvious. Duk na ƙasa, kowa da yake ƙasa zai so ya zo sama. Zai so ya samu, kowa yana da yunwar abin da ba shi da shi. Wani mai hikima a cikin 'yan Afirka sai ake tambayarsa ake ce masa wai da kuɗi da ilimi, da kuɗi da hikima, wanne ka fi so? Sai yake cewa ya fi son kuɗi. Aka ce ka ga jahili. Dan shi yasa Afirka ba za ku ci gaba ba. Sai yake cewa kai me ka fi so?
Nelson Mandela ba.
Eh, sai shi wancan ya ce ai su sun fi son ilimi. Sai ya ce ai kowa yana son abin da ba shi da shi ne.
Abin da ba shi da shi. Ƙwarai da gaske.
Ya ce ku ne bakku da hikima, jahilai kuke so.
Sosai.
Mu kuma Allah, to yawanci mace tana da wannan, ta yi ƙoƙarin hijacking ɗin 'ya'ya. Anty Lami, amma a matsayinka na ita ɗin da 'ya'yan suna ƙarƙashinka, ababen kiwonka ne.
Sosai.
Hujja ce ka ce haka? Yanzu duk wanda zai fita kasuwa, Anty Lami, ana gwagwarmayar ƙwace masa kwastomomi da waye, barin kwastomomin yake ya dawo gida ya ce ya yi fushi?
Ai, tab.
Me ya saka sai da aka zo kan harkar 'ya'yanka ne kake jin ai ita ta ƙwace su ta tafi ɗin sun lalace? Wannan yana ɗaya daga badin, yana da wahala. Wani mai hikima dangane da tara 'ya'ya, wallahi da muna tattaunawa da shi na ce me yasa ba ka son tara 'ya'ya? Ya ce wallahi bai taɓa ji a ransa kada ya so tara 'ya'ya domin abin da za su ci ba. Ya ce wallahi iya damuwarsa yaushe yake da lokacin da za su shiga banɗaki a kan idonsa ya koya musu addu'a, za su fito ya koya musu, zai tashi da daddare ya riga su tashi, ya tsaya a kan shimfiɗarsu in sun tashi ya koya musu addu'ar tashi, in za su yi bacci ya su riga shi bacci ya koya musu addu'ar bacci, ya musu kuma u'izu kuma bi kalimatillahi tama, idan zai fita ya nemo halal ɗin da za su ci, idan za su zo cin abinci ya gaya musu ya gulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, ya kai yaro ka ambaci sunan Allah, ka ci gabanka ka ci kuma da hannun dama.
Addu'a.
Ya ce wannan tarbiyyar ita ta fi tayar da hankali, ba me za su ci ba. Kuma babu abu mai daɗi, Anty Lami, ki je ki hira da malaman makaranta masu yi da fashion. Babu ya sun ce babu abin da duniya ta ce cika ta batse a kan mai daɗi, Anty Lami, sama da koyar da yaro wani abu. Ya ce kai kana refreshing kanka. Ba wanda zai zo ya karanta 'ya'yansa addu'ar da ma'aiki ya koya ta bacci, shi kuma ya tafi bai ba. Ai musabbabin ya koya musu ma zai iya.
Zai iya sosai.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Saboda haka wannan abun da muke gani na tarbiyya muke ganin wai wahala ne, bari in tafi in bar su da uwarsu duk yadda za su yi. Ko an samu saɓani a aure wai kana ganin wai ka bar 'ya'yan a gun uwarsu kai ka gudu. Ku je ku kai ni kotu, ai lissafi za ta yi. Na ba da 15,000 shi ke, eh, wai ka yi firi.
Sai su ga kamar sun yi firi.
Wallahi azimu bayan tiya akwai wata caca.
Wai. Sosai.
Muna hira irin wannan wani shaƙiyin yaro. Na ce bayan tiya akwai wani cacar, ya ce wacce ce malam? Na ce to ni caca nake? Karin magana kawai na iya.
Yawwa, lallai kam.
Na ce ni ban ma san tiyar ba balantana in san wata caca. To 'yan maza da kuke ganin wai kun yi wannan, wai an tafi kotu, ai kotu ta saka kuɗi, ka ba da kuɗi, kai ka yadda ƙwallon mangwaro, ka huta a gida.
Ka huta da ƙuda.
Wallahi baka huta ba. Shi ne to nan fitinar da Allah yake nufi, sai ka je ranar alƙiyama za su riƙe cuna rigarka. Ka ji sun ce ya Allah, sal haza, tambayi wannan, tambaye shi.
Wai.
Wai zama ma'udatu su'ilat, ba wa'inda aka kashe ya zo suna shaƙe iyayen suna cewa tambaye shi lima qataltani. To wallahi shi ma haka 'ya'yan nan za su zo suna tambaye ka ko ƙwallo ɗaya ne.
So da haka wannan tarbiyyar da Allah ya baka dama kai, dama ya baka shi ma na ka ji ƙai Allah ya ji ƙanka. Na ka kula da al'amarin wani Allah ya kula da naka. Bisa ga ƙa'ida da ma'aiki ya faɗa, inna Allaha fi auni abdin ma dama abdan fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa mutuƙar bawan yana taimakon ɗansa. Babu ilimi, Anty Lami, mai tsada irin ka koyar da ɗanka wani abu na tarbiyya. Duk sanda ya yi wannan aikin ko kana da lada irin nasa a karon farko, sannan kana da lada na karo na biyu na ɗa na gari da ka bari. Idan ka koyar da ɗalibi in ya tafi, Anty Lami, abin da ya ne za ka samu kamar shi. Wannan ko waladin salih shi kaɗai ka bar shi na gari, ko ba shi ka koyar ko ba kai ka koyar da shi ba, wani ya koyar da shi ya koyar maka shi, ka samu wannan. To kuma in kai ka koyar da shi a ziyada kenan. Na uku kuma, Anty Lami, ko shiriyar da yayi. Na huɗu, kautar da shi daga yi daga ɓata. Wannan gaɓar ina so mu buɗe ta. Akwai sanannen hadisi da ake cewa abdubu auladukum ala salasati hisalin hubbu nabiyikum hubbu ahlul bait wa qira'atul qur'an. Malamai suna suka da yawa akai, amma abin da yake ciki na koyarwar da za mu kalla shine, Anty Lami, wannan yanayin rayuwar da muke ciki. Sai an maka wa'azi za ka tsaya yanzu ka saita ƙwaƙwalwar 'ya'yanka. Wallahi na farkon victim wanda zai fara shiga bala'i da masifar yaran nan kai ne. Kakka shirya su, kakka tsaya ka ɓata lokaci gurin yi musu tarbiyya. Wani daga cikin maƙota muna tattaunawa shi ya ce satinsa wajen 2 suna zuwa wata babbar headquarter ta 'yan sanda akan yaronsa an kama su da wani laifi. To yanzu me yafi maka sauƙi, ka tsaya kai waccan tarbiyyar a gidanka ko ka fito yaron beli daga kotun kaza zuwa kotu kaza.
Tarbiyyar ko kai ta yawon gidan police station.
In ma ka yi watsin dai baka isa ba, ɗan wane sunansa, kuma in kuka je gaban Allah sai kun yi an muku hisabi.
Subhanallah.
Ashe shari'a da ta yi wannan chance ta baka. Wayanda suka tashi a rikici 'yan duniya, wayanda suke mana rikici, sai su in ka ɗau hukunci sai a zo a ƙwace ɗa, ɗa yana da ikon ya tafi, ɗa yana duk wannan abubuwan da ake, Anty Lami, gangan ne. Su ma sun gano yanzu it is not working. Wata daga cikin daktoci da muke aiki tare ta ce ta je ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen da suka ci gaba, ta ce wallahi ta ga yaron da an ɗauke shi ya fi sau 10, kuma yanzu yana kwana a hanya.
An dawo da shi.
Eh, adopted son a ɗauka a kai gwamnati a wane ne.
To, eh, wai in baka haihu ba baka damu ba za ka je ka ɗauko.
Yana nan, yana nan, kuma yanzu su suke zama wa ƙasashen nasu ciwo.
Ta, eh sosai.
Kuma ka je yanzu ina baka labari, ku yanzu matasan iyaye, ka je ka samu uba dattijo ka gani, ka ga menene kurinsa, me alfaharinsa, dukiyarsa ko 'ya'yansa.
‘Ya'yansa. ‘Ya'ya.
Wani daga cikin abokanmu suka haɗa kasuwanci da wani. Suka haɗa kasuwanci kawai sai ya zo yake ƙorafi ya ce mutumin nan ya kasuwanci ya fara appreciating amma ya lalata. Sai ya sako 'ya'yansa kawai su zo kuma su ci abin da suka ga dama su kashe su kaza. Na ce mai yana ta fushi. Na ce shekararsa nawa wanda kuke kasuwanci? Ya ce shekararsa 65. Na ce to ai yanzu shi ba abin da ya sani sai 'ya'ya.
Shi ne.
Ya ce ai ba abin da yake mar daɗi a rayuwarsa irin 'ya'yansa. To yadda in ka tozarta wa'innan 'ya'yan ko wallahi za ka kai shekarar da za ka zo kuma su kaɗai ne jin daɗin rayuwarka, su kaɗai ne. Anty Lami, kuna cikin wasu daga cikin shekarun da muke faɗa yanzu akwai jin daɗin da ya wuce 'ya'yan ka kalle su a shirye.
Yo, wanda ba baka gani ba sai ka ringa neman sa, yau kana ina ne, ina ka tafi.
Ki kalli wani sai ya siyo miki abin ₦100 sai ki kwanki baki manta ba.
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai.
Ga babansu nan da duk ya ɗau nauyi amma ana ganin bai ba da kaza ba, amma wannan kuɗin kazan da ya kawo ɗin kana ta kambama shi.
Yanzu an manta sosai. Eh, ɗanka ne. Shi kenan.
To, saboda haka yawanci abin da muke so mu kai gare shi shine duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so yake sa mu muyi abu ne da a karon farko a duniyancenmu alfarma aka yi mana a duniyancenmu kafin mu samu ladan Allah. Saboda haka stages ne, Allah da ya san gaibi sai ka mana stage na farko, Anty Lami, wanda shine na ƙarshe a rayuwarmu. Wayannan 'ya'yan da aka sa maka kai maka tarbiyya ba za ka buƙace su ba, musamman in kana garjin ƙarfinka. Za ka yi ta ganin su a ƙarfin matsayin badin wayanda suke ziga kan za ka ga eh kaza ke ma kina 'yar wannan hakke mace mun yi akan ku zami wa zan ba ya rainan mun, wa zan ba ya riƙe mun, duka wallahi sai ka zo daga ƙarshe za ka raina kanka. Sanda kake buƙatar, mun taɓa ba da wannan misalin muka ci komai na rayuwa, Anty Lami, ko kana samun sa ne lokacin da kake buƙatar sa. Yaro ɗan ƙanƙani yadda Allah ya faɗa yake cewa i'lamu, ku sani ita wannan i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Wannan fa rayuwar da kuke gani wasa ne da wargi. Menene wasa, Anty Lami? Kana ƙarami ba abin da kake buƙata sai wasa da wargi. To yanzu da za mu ɗauko yaro ka ajiye shi a studio ɗin nan, Anty Lami, before you know it za kin fara ce mashi kai kai, zai je ya nemi kayan wasa ya wasansa.
Wasa sosai.
La'ibun wa lahawun, wargi da gangan. Yanzu yaro ɗan ƙanƙani, Anty Lami, in yana ɗaga ne yana matashi abin da yake buƙata wargin da gangan. Saboda haka duk inda zai je yanzu ya je kallon bal ya je wane ne ya san me zai yi, ya san ina zai je ya fitar da awa. Sai wazina, sai ado kuma matashi an fara tashi wanka wanka kenan. To za ki ga lokacin da matashi ya kai wannan shekaru na wanka wanka, Anty Lami, ko wannan lokacin ma ya zo da wai har yadi 2.5 ko yadi 3 sai ki ga ya siya ya yi kaya kamar wani sadin a babban ƙare shi ma ya sa su da ƙyar ana taya shi ja, amma dai ya yi kwalliyarsa.
Ne sa abubuwan kai.
Wani yaron da in kika ga ya kwalliya, Anty Lami, wallahi sai ki ga kamar in gidan da kika ga zai shiga ki hana shi shiga, ki ga kai ya ɓaci. Bayan gidansu ne, iyayen nasu suna nan kaca-kaca, amma a shekarun haka nan wata fakur sai alfahari bainakum wata kasir sai yawaita dukiya fil amwali wal aulad, sai a zo kuma kan 'ya'ya. 'Ya'ya su ne na ƙarshen abin da mutum yake so a rayuwarsa sanda ya girma, amma alfahari da dukiyoyi shine matasa shekara 40 shekara kaza za ki ga mutum har 60 shi dukiya dukiyarsa, yana wuce wannan 60 ɗin zai dawo 'ya'ya, sai neman kuma 'ya'ya wa za su ji kansa, su wane ne 'ya'yansa.
Kenan.
To daga cikin wannan lokacin, Anty Lami, a wannan shekarun bai isa ya samu 'ya'yan ba, yana masifar san su kuma ba zai same su ba. To Allah da ke ya san gaibi, ya san za ka zo nan gun, sai ya ce ga wasu 'ya'yan na baka kana matashi, tarbiyyance su ka raine su.
Ce su.
Idan ba haka ba ko kace za ka neme su lokacin da kake so, sai dai ka samu taka kusheyi.
Lalle.
Su ne irin wanda uba yake mutuwa, Anty Lami, suna ta wasa, a je su makabarta suna tattakar kaburbura, ban san ma me aka yi ba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
To amma shi da ke Allah ya san gaibi, saboda haka a ƙarƙare 'yan maza mu sani cewar ba a gane namiji sai a gurin ɗaukan nauyi. Lokacin da ka koka ko kai gori a kan abin da kake ciyarwa, to ka cire sunanka daga cikin 'yan maza. Duk sanda kuma ka zo gori, ka kalli Allahn da ya maka ne ya fi cancanta ya maka gori, ko kai da ka san wa iyalanka daga cikin ɗan abin da ya baka. Saboda haka alfarma ce in Allah ya baka gurin kashe kuɗi mai kyau. Wani an ba shi dukiyar da ta fi taka, wallahi an hana shi ya ciyar da dukiyar, yana nan shi yake bautawa dukiyar. An hana shi dukiyar ta zama masa mai amfani wadda a nan gaba zai alfahari da ita. An haramta masa wannan ni'imar. To mu kalli iyalanmu a wannan, mu daina kallon iyalai a matsayin badin gajiya, ba ta sana'a komai, komai ni nake mata. Ƙarya kake, kai kake kawo kanka da kanka kai ma, balantana kai wani, kai sababi ne. Sababi ne. Yadda muke fatan Allah ya gafarta mana kada mugun halin mu Allah ya kama mu da shi, ita ma haka kada ka dinga kama ta da mugun halinta. Ka yi dabarar ladabtar da ita da komai, amma akwai eriyoyin da mu daina saka su a cikin al'amuranmu na yau da gobe. Lallai mu dinga yi muna saka ihtisaba, muna yi da niyyar ibada, muke da niyyar neman lada. Kuma mu gane Allah ne yake son mu da ya jarraba mu da wannan. Idan ya so sai ya jarrabe ka da ciwo, da duk kuɗin da ka samu a ciwon zai tafi, sai ka yi maula kuma ba ma a warke ba, ba kuma a tafi kaza ba. ‘Ya'yan kuma Allah ya buɗa musu abinci ta wata fuskar da matar taka. Kana zaune sai dai su san maka ana maka gori. To in Allah ya buɗe maka ka karɓa ka gode mar, kuma ka je wa'innan mutanen ka ɗauki nauyinsu, ka yalwata musu. Lallai Allah zai yalwata maka, ka buɗa musu, ka tausaya musu, ka lura da tarbiyyarsu. Bakka da wani abu da ya fi iyalanka a duk duniya.
Shine sakarci ne wai ka fita kai haƙuri da duk duniya ka kasa haƙuri da iyalinka.
Da iyali.
Ka fita kai hikimar zama da kowa a duk duniya ka kasa hikimar zama da 'ya'yanka da matanka. Ka fita ka sauko da kanka kai dabaru kai kwance-kwance ka zauna lafiya da kowa a duniya. Ka zo gida ka kasa zama da iyalanka. Khairukum khairukum li ahlihi. Sayyidina Rasulullah ya ce mafi alherinku mafi alheri ga iyalansa. Ya ce ni ne mafi alherinku don na fi ku lura da iyalaina. Aqulu qawli hadha.
To, masha Allahu. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya ko neman shawara a wannan shirin, kuma za mu gintse shirin a nan a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.